Nake son gaya miki, amma ina tsoro kar ki ɓata.
To, ina jinki.
Ƙawata, wannan Audu Korin. Wannan Audu Korin. Ba na son shi, ƙawata. Ba na son shi. Kin ga dai jiyan nan mai gari da girman shi da rawanin shi da kuma shi taku har kofan gidanmu. Ya zo ya ce ya zo yi magana da ni, na fito. Zancen ki ya zo mu. Ya ce na san ke aminiya ta ce. Ni aminiyar ki ce, kina amfani da magana na. Babu abin da zan gaya miki da zaki sallake, haka zalika babu abin da zaki gaya min na sallake. Dan Allah ƙawata, dan girman Ubangiji, ki dubi girman Allah, ki dubi arziki, ki taimake ni.
Idan ke baki ga komai a jikin shi ba, ni na gani. Wai me yasa kuka tsane shi ne, eh? Ni wai mai gari ina zai kai ni ne fi sabidillahi? Ya turo wannan, ya turo wancan. Ke kare wata idan ya ga dama ya je ɗau speaker ya dinga gaya mutanen garin nan bana son shi. Ni Audu Kuri nake so. Eh, akan wace dalili? Shi nake so kuma shi zan aura. Ko kuɗi ya baki ne mai gari?
Ba abin da ya bani, ko naira bai bani. Ni ma so nake ki bani 500 na ci kasuwan gobe da shi.
Ah, to in ba kuɗi ya zo ya same ki ba, muna cikin tafiya lafiya lafiya za ki zo ki kamo wani magana Audu Kuri yayi kaza yayi kaza. Bana son irin wannan abin, maganan Allah bana so.
Yanzu ƙawata, ni ce kike ɗaga murya?
An gaya miki bana son irin wannan abin, na gaya miki, eh.
Ƙawata, yanzu ni zaki wa haka akan namiji?
Kin san Allah, in dai akan Audu Kuri ne komai zan iya miki, ke zan iya rabuwa da ke, na rantse da girman Allah in gaya miki, eh.
Arziki na bi tsiya na kori. To wallahi ba zan rabu da ke ba.